Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bardan Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bardan Sadauki kashi na biyu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Nan take waɗanda suka buɗe ƙofar suka bazama a guje domin gudun ko zakin ya yi likimo ne. Shi kuwa wannan sadauki, kafin ma su ankara har ya sungumi zakinsa ya saba shi a kafaɗa, inda ya shiga cikin gari da shi. Sai daga bisani mutane suka ankara, ashe yaron nan ne Hashamar, ɗan gidan sarkin maharba Quraiz. Hashamar dai yaro ne, gaba ɗayansa bai wuce shekara 17 ba. Yaron tun tasowarsa yake da abubuwan ban mamaki da na al'ajabi, sannan kuma yaron gashi hatsabibi ne na gaske. Hashamar dai ba shi da tsoro ko kaɗan a zuciyarsa, Hashamar ba shi da tsoro ko musƙala zarratin. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dukkanin mutanen garin sun taru suna ta kallon wannan abin mamaki, yayin da waɗansu kuma suka koma gefe ɗaya suna ta tafi haɗi da shewa domin jinjina ga wannan gwarzon yaro Hashimar. Shi kuwa kai tsaye gidansu ya nufa da wannan gawar zaki. Yana shiga gida ya je zubar da gawar zakin a gindin wata bishiya. A daidai lokacin da mahaifinsa yake zaune a gefe guda yana gyaran wata bakarsa. Ya kalli ɗan nasa sannan ya yi murmushi ya girgiza kai ya ce, "Tabbas. Ko shakka babu kai ne jarumin da Boka Karzulu yake ba da labari, wanda ya ce zai bayyana wata rana, ya gagari dukkanin sadaukan da suke wannan nahiya tamu." Ya gyara zama sannan ya ɗago ya dubi ɗan nasa a daidai lokacin da hawaye suke kwararowa daga cikin idanuwansa ya zuwa kan kumatunsa. Sannan ya kautar da fuskar tasa daga kan ɗan nasa. Shi kuwa Hashimar da ganin haka sai hankalinsa ya yi matuƙar tashi sosai. Daga nan ne Hashimar sai ya ci gaba da magana yana tambayarsa, "Ya kai abba na, menene dalilinka na yin kuka? Menene dalilin zubar hawayenka?" Ƙurais ya ɗago fuskarsa ya dubi ɗan nasa jikinsa a sanye, ya sanya hannu ya share ƙwallar da take kan kumatunsa, ya ce masa, "Ya kai ɗana, haƙiƙa Boka Ƙarzulu ya gaya min cewa gwarzon da zai bayyana nan gaba zai shiga matsananciyar wahala tare da takura da kuma yaƙuƙuwa masu hatsarin gaske. Sannan yaƙuƙuwan za su kasance masu tsananin yawa, sannan zai haɗu da hasada da makirce-makirce waɗanda za su iya yin sanadin rayuwarsa. Kai ma na rasa ka kenan kamar yadda na rasa yayarka da kuma mahaifiyarka. Wannan dalilin ne ya sa ni nake zubar da hawaye." Wannan kenan. A can kuwa wata nahiya an yi wata ƙasa mai matuƙar girman gaske, mai tattalin arziki, wadda take da albarkatun ƙarƙashin ƙasa wanda suka haɗar da gwal da lu'u-lu'u da dinare da sauran dukkanin kayan more rayuwa. Wannan ƙasa tana da matuƙar ƙarfin tattalin arziki ta fannin kasuwanci da kuma noma. Wannan ƙasa ta kasance tana ɗauke da zaman lafiya, domin kuwa suna zaune cikin mutunta juna da sanin 'yancin juna. Babu ruwansu da wani yaƙe-yaƙe, rabansu da yaƙi tun da aka yi yaƙi kafin a kafa daular, ba su sake wani gagarumin yaƙi ba. Wannan ƙasa ta kasance tana kusa da wani gagarumin teku, shahararren teku mai matuƙar girma. Tekun wanda ya iyaka da manyan ƙasashe har guda biyar, sunan wannan teku Bahar Zus. Ita kuwa wannan ƙasa sunanta Nurul Islam, sun kasance mabiya addinin Musulunci ne. Sunan sarkin wannan ƙasa Sarki Nawaz. Sarki Nawaz ya kasance yana da mata biyu da ‘ya'ya guda uku, dukkaninsu mata, babu namiji ko guda ɗaya. Wannan abu ba ƙaramin damun Sarki Nawaz ya yi ba, amma duk da haka Sarki Nawaz ya yi haƙuri saboda kasancewarsa musulmi. Ya yi tawakkali, ya daure, ya bar wa Allah komai. Sunan ‘yarsa ta farko Sharsila, sai Mabaruka, sai kuma Hafiya. Hafiya da Mabaruka sa'annin juna ne, ba su wuce shekara 9-9 ba. Sharsila ita ce babbar su, ita ce take da kimanin shekara 13. Dukkaninsu sun kasance kyawawa ne, amma gimbiya Sharsila duk ta dame su a kyau. Ta kasance fara ce doguwa, siririya, tana da siririyar fuska, sannan tana da idanuwa masu haske, tamkar an ɗiga zaiba a ciki. Sharsila tana da siraran yatsu dogaye, sannan kuma ga dogon gashi har gadon baya. Tsananin haske kuwa Sharsila farinta har ɗaukan idanu yake yi. Tafin hannun Sharsila kuwa idan ta buɗe shi tamkar madubi. Sharsila ta kasance kaf ɗin wannan nahiya babu mai kyawunta, Babu wanda ya kai ta kyawun dare da kyawun halitta. Tun kafin Sharsila ta kai kimanin waɗannan shekaru, ‘'ya'yan sarakuna da dama suke ta kawo mata hari suna neman aurenta. Wannan dalili ne yasa Sarki Nawaz ya sa aka gina wa Gimbiya Sharsila gida a wani ɓangare na yankin gidan sarautar. Gida ne na gani na faɗa, sannan kuma yana ɗauke da tsaro mai matuƙar yawa. Domin kuwa hatta ƙofofin shiga gidan sun kai kimanin ƙofa guda bakwai. Kuma kowace ƙofa tana ɗauke da masu gadi, sadaukai jirɗa-jirɗa majiya ƙarfi har kimanin guda 1000 a kowace ƙofa kafin ka shiga ta gabanta. Waɗannan sadaukai sun kasance suna kai kawo wajen kula da Gimbiya Sharsila babu dare babu rana, ko da yaushe idan ka zo za ka tarar da su a wurin. Aikinsu ne aikin kula da lafiyar Gimbiya Sharsila, domin kuwa ko tsuntsu baya wucewa ta saman gidan Gimbiya Sharsila. Idan kuwa har tsuntsu ya kuskuren giftawa ta wannan saman gida, to haƙiƙa sunansa gawa, domin kuwa suna da ƙwararrun maharba kibiyoyi waɗanda suke zaune suna zaman ko ta kwana. Da zarar tsuntsu ya gifta ta gurin, za su harbo shi. Haka kuma Gimbiya Sharsila tana da bayi masu yi mata hidima har kimanin mutum 100, kama daga mai taje mata kai, wato gashin kanta, da mai yanke mata farce da kuma masu goge mata ƙafa. Sarki Nawaz ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Gimbiya Sharsila. Wannan dalili ne ya sa Gimbiya Mabaruka da kuma Gimbiya Hafiya suke nuna kishinsu a kan kulawar da ake bawa Gimbiya Sharsila, saboda kasancewar su ba a basu wannan kulawa. Yau ma kamar kullum, fadar Sarki Nawaz cike take da jama'a, ana ta famar fadanci. Can zuwa wani lokaci sai ga sarkin ƙofa ya shigo cikin fadar sarki, inda ya faɗi ya yi gaisuwa tare da faɗin, "Allah ya ja da zamanin sarki, adalin sarki. Akwai wasu baƙi da suka ce suna so a yi masu izini su shigo su ganka, sun ce su ‘yan aike ne daga ƙasar Kinshasa." Sarkin dogare ya amsa tare da faɗin, "Amsawar sarki, a ce masu su shigo, mu ƙasar mu ƙasar adalci ce, tana maraba da baƙi a koda yaushe." Sarkin ƙofa ya bazama ya fita cikin sauri. Zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi ya dawo cikin fada tare da baƙi. Waɗannan baƙi suna zuwa suka faɗi suka gaisuwa a gaban sarki. Ɗaya daga cikinsu ne ya fara magana yana faɗin, "Mu baƙi ne daga ƙasar Kinshasa, ƙasar babban sarki Makazu. An yi mana umarni ne da mu kawo maka wannan wasiƙa." Nan da nan ya buɗe cikin wata jakar fata ya fito da wasiƙar. Lulluɓe take da wata fata a jikinta, sannan kuma an yi mata tambari irin na ƙasarsu. Sarkin dogarai ya karɓi wannan wasiƙa tare da miƙawa magatakardar sarki. Magatakarda ya buɗe wasiƙar ya fara karantawa kamar haka. Zuwa ga Sarki Nawaz, wannan wasiƙa daga fadar babban sarki, Sarki Makazu. Na turo maka wannan wasiƙa ne ina buƙatar ka bani auren ‘yarka Gimbiya Sharsila. Idan kuma ka bijirewa wannan umarni nawa, to zan taso maka rundunata ta dakarun sadaukai, su tarwatsa dakarunka kuma su ruguje mulkinka. Ina tabbatar maka da cewa zan mayar da ƙasarka birnin makabarta. Dakaruna za su mai da matayenku zawarawa, su mai da ‘'ya'yayenku marayu, sannan za mu kafa tutar mu ta bautar wuta a cikin ƙasarka. Ƙasarka za ta zamanto kufai, ko kuma ƙasar taka ta koma ƙarƙashin mulkinmu. A daidai lokacin da magatakarda ya kammala karanta wannan wasiƙa, ya ɗago fuskarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci gumi ya fara karyo masa. Dukkanin mutanen da suke cikin wannan fada sun shiga ruɗu sosai. Waɗansu su sun shiga firgici, yayin da kuma sadaukansu suka fusata fusata mai tsanani. Daga nan ne sai sarki ya yi gyaran murya, sannan kowa ya natsu. Sarki ya dubi waɗannan ‘yan aike tare da faɗa musu, "Ku koma ku gaya wa sarkinku cewa ƙasar Nurul Islam ba ta bin umarnin kowace ƙasa, sannan kuma ku gaya masa cewa shi ba kowa ba ne face lusari, sannan kuma shi ba kowa ba ne face maƙiyin addinin Allah. Ku gaya wa sarkinku cewa shi lusarin sarki ne, ba shi da abin da zai iya yi a ƙasar Nurul Islam." Muna ƙara roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa yi mana comment da liking. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyon da muke sakawa, shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu. Muna sanar da ku cewa wannan littafi, sakamakon muna sakawa tare da wani littafi, za mu riƙa saka muku shi daga nan zuwa bayan kwana biyu har zuwa lokacin da za mu kammala wancan littafi. Da zarar mun kammala, in Allah yarda, za mu ba shi cikakken lokaci kamar yadda muke ba kowane littafi.
Wannan littafi zai riƙa zo muku duk bayan kwana 2, kasancewar kada uzuri ya hana a kawo muku shi. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.